Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da haɗuwa a darasi na ahkamul marid, hukumce-hukumce na marasa lafiya, wanda darasi ne na uku insha Allah, wanda a taƙaice darasin namu shine ma'rifatu ismul yawmin ladhi yamutu fihi marid, sanin ranar da mara lafiya zai rasu, da kuma ma'rifatu al-yawm alladhi ya'afa fihi al-marid, ranar da zai samu sauƙi ko afuwa ko ya warke. Wanda mun yi darasi na warkewar shi, samun lafiyar shi, amma ba mu yi na mutuwa ko samun lafiya, wanda yana da ɗan tsawo, a darasin gaba zan kawo mana shi. To ala ayi halin dai a nan kana so ka san a wani lokaci ne ranan da ake tsammanin abin zai tsananta, mai yiwuwa har ya kawo ajalin shi, ko kuma a wani rana ne zai kasance ya samu sauƙi. Tunda bincike ne kake, dole komai sai ka bincika. To ana abin da za ka yi shine, a bayani na farko na sanin ismul yau, mai littafin ce mana sanin ranar ma da kanta, wanda dai yana ɗan buƙatar ƙarin bincike wanda zan ɗora ma a hanya yanzu. Abin da za ka yi na farko a ramlinka da ka zana, ka adrib ma halla fi thamin ma'al inkis, ka bigi abin da ma halla, abin da ya sauka a takwas. Gidan takwas dama shine gidan mutuwa, baitul thamin, baitul inkis. Abin da ya sauka a takwas kenan, inkis, sai ka bige shi da asalin mai gidan. Kenan nan zai ba mu ɗaya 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 ɗaya, tariki zai sauka a nan a wannan kwatancen da muka yi. To kai ma ko me ya sauka, kawai abin da ya sauka shi zaka buga da asalin mai gidan, sai baka bayani na a ranar da ake kyautata zaton wannan mara lafiya watakila zai bar duniya. Sai ce maka wanduril kharij, ka dibi abin da ya fita. Yanzu mu ana ɗariƙi ya fita, yanzu sai mu dubi ɗariƙi, tunda ya ce mana wanzuril kharij wafham kaukabuhu, amma ka fahimci kaukabin shi. Wanda in ba amince ba, a darussan baya ina mana bayani dama duk inda ramli take tafiya ƙarƙashin wannan burjai da kawakib da wannan harkar taurari, wanda anan ma za mu fassara kaukab kawai da tauraro dan dai a fahimta, saboda kowane kaukabi in karatu ya dan yi zurfi zaka gane cewa akwai ranakun da yake banta, wanda anan ma ya kawo mana bayani. Ya ce mana fa ashkalu kaukab Zuhal. Zuhal wanda mun san bayani akan Zuhal a baya, na dan mana takaitaccen bayani, wanda Zuhal akwai tauraron Himlu, muka ci ƙarƙashin Zuhal yake, da bayani dai irin wancan. To ya ce mana a taƙaice a nan dai kaukabin Zuhal, ya ce ranar da yake banta da ita, ita ce naharu sabti wa lailatul arba'a. Ka ce in a wuni ne, ka yi bayani akan wunin Asabar. In kuma abin ya keɓanci dare ne, in ka ƙara bincike ka fahimta, abin da dai kaukabin Zuhal ya kumsa ranar Asabar da kuma daren Laraba, yawmul arba'a, ranar Laraba kenan, a lailatul arba'a, daren Laraba kenan kaukabin Zuhal ya ce ma, wanda shakalin da ya fito da shi za ka yi ƙoƙarin wannan binciken. Wa ashkalu kaukabu Shams, kaukabi kuma na Shams, laha naharul ahad, wuni na ranar Ladi, wa lailatul khamis wa hakaza. Ya ce da wuni na ranar Lahadi in kaukabin Shams ne, da kuma dare na Alhamis. Ya ce maka kai wa qad sabaqa an arabtum ayyam wa layalil ashkal, kai na ma yi muku bayani a baya a wannan littafin, tunda nan shafi ne na 109. A can farko farko yayi bayani duka, wanda in yana da littafin ko kuma akwai buƙatar darasin, zan zana mana dukkan ranakun a ashka wannan burjan ko kaban nan da ya mana bayani. Nan biyu kaɗai ya kawo, zan yi mana bayani ranar su da wunin su duka, amma nan biyu kaɗai ya kawo. Shi yasa ya ce mana ma kai koma baya duka na muku wannan bayanin, je ka duba. Ya ce wa ma yansabu laha min alkawakib farje ilaihi in shi'ita. Ya ce da abin da ya dangano da shi na kawakib duka, ya ce mana ya yi mana bayani a darasin baya, wanda yana nan bai wuce shafi na sha wani abu ba. Ya ce farje ilaihi in shi, ko ma ka gane in ka so. To wannan in ka duba shakalin da ya fito a nan da shi da mai gidan, in ka aifa in ya shakalin da ya fito a ƙarshe, sai ka dubi wani ƙarƙashin shi yana wakiltar wani kaukabi ne. Yanzu sai ka dubi shi kaukabin wani rane ku gare shi kuma wani yini gare shi. To da wannan za ka yi hukunci a bayanin abin da ya shahi a kyautata zaton mutuwa ga wannan mara lafiya. Wannan hukunci na farko kenan. In kuma kana so bayani ne akan samun sauƙi da lokacin da zai kuɓuta wannan mutumin, tunda mun yi bayani a baya na ka riga da ka gane Halayen da za a biyo da shakalan da za a samu wanda yake nuna ma wannan mara lafiya zai samu afuwa, zai samu sauƙi. Sai kake so ka iyakancewa mai tambaya ga ranar da insha Allahu a wuni kaza ko kuma a daren kaza wane jikin shi zai sauƙi kuma zai waraka. Kenan tunda ranakun da wunin suna sabawa, yanzu shakalin da za mu yi bayani mu fuddo, sai ka je ka asalin kaukabin da ya fito, tunda kowane shakali daga jodala har ƙarshe kowa yana da inda yake wakilta, illa iyaka wasu sun yi tarayya a kaukabi guda. Wanda in akwai buƙatar haka zan kama da darasi akan haka nan. Wanda a nan ya ce maka ka aifa mayalil autad. Yanzu kamar yadda muka yi fira autad, mayalil autad ma kaga yana da buƙatar daga an ce mayalil autad ka san wane gidaje ne. Yanzu su duka huɗu za ka ɗauka. Abin da ake cewa mayalil autad, gidan biyu da gidan biyar da gidan takwas da gidan 11. Biyu da biyar sai ka aifa ka hudda shakali ɗaya. Takwas da kuma 11 nan da nan kenan, su ma sai ka aifa ka hudda shakali. Yanzu shakalan nan biyu sai ka ƙara fidda shakali a tsakaninsu, su aifi shakalin ƙarshe kenan. Yanzu shakalin ƙarshe da shi za ka yi hukunci. Wanzur ma lahu min al-ayyam, ka duba wace rana yake ɓanta. Wace nan ba buƙatar sai na aifa, tunda na yi bayani akan gidajen ka darasin yana yin tsawo. Wannan ranar da ka gani a ƙarshe ita ce zai samu kuɓuta, zai samu afuwa. Wanda akwai buƙata zan kawo mana darasin kamar yadda na mana bayani a baya na bambance-bambancen kaukabin kaza, wace rana da wani wuni ya keɓanta. Wanda kuma wanda yana da littafin na Mamba Usulun Ramli ya duba shafi na 25, akwai bayanin na ranakun kowane shakalai da kuma wunin shi saboda sauƙaƙe bincike. Amma in akwai buƙata a yi comment kuma a rubuta ta namba na WhatsApp, insha Allah sai yanzu mana darasin akan kowane shakali, ranar shi da wunin shi. Nan da shine ƙarshen darasin, kar mu tsawaita. Anan kuma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.